Annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanen mu har ya kai ga wai idan ka ce Annabi mun tuba, kaman ka yi shirka ma Allah ne ko ka kai Annabi yanda ba matsayinsa ba. Wani irin ciwo ne yake damun al'umma mu haka? Annabi mun tuba. Ga Sayyida Aisha tana tuba, tana ce atubu ilallahi wa ila rasulillahi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaici hadisin. Imamu Malik yana da hadisin cikin Muwatta, hadisin Namraqa. Manzon Allah ya shigo ya ga ta siyo wani abu da akwai tamasil, akwai hoto da zane-zane na wasu abubuwa. Manzon Allah ya tsaya, bai shiga ɗakinta ba. Sai ta birkice, ta ce atubu ilallahi wa ila rasulillahi. Kai, hadisi na nawa ne ma? Bari na faɗa muku hadisi. Atubu ilallahi wa ila rasulillahi, hadisin Bukhari ne, hadisi na 2105. Hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa a cikin hadisin, zan faɗo gurin da ta ambaci tuban, ta ce atubu ilallahi wa ila rasulillahi, na tuba zuwa ga Allah, na kuma tuba zuwa ga manzon Allah. Kowa tubansa a keɓance ta bashi. Atubu ilallahi, da ta ce atubu ilallahi wa rasulihi ma, sai a ce ta haɗe ne. Amma atubu ilallahi taubatan khassatan wa atubu ila rasulillahi, na tuba zuwa ga Allah, na tuba zuwa ga manzon Allah. Ma aznabtu, wani laifi na yi? Shikenan idan na ce ma Annabi Muhammadu na tuba, saboda yadda aka shayar da wasu yaɗa kalman raina manzon Allah da kuma ɗaukan kalman shirka da kafirci suna jefa shi cikin mutane, ka ce na tuba ya Rasulullahi, shi ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya sami mutanenmu da jahilci da rashin sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yanzu idan na yi laifi ma babana, na ce baba na tuba, na tuba, shikenan na yi masa shirka. Ma Allah ake tuba. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah. Hatta mustalahat, ba ku san yadda ake ajiye mustalahat ba.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan kwanakin nan an samu ita wannan sara tana yawo social media ko a bakin mutane, wannan sara da 'yan ɗariƙa suke koyawa musulmi. Za ka ji matasa suna faɗin wannan a bakinsu: "Annabi mun tuba, Annabi mun tuba, Annabi mun tuba." To, idan mutum yana da hankali, yana da tunani, zai gane cewa ita shari'ar musulunci ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ana so a gane hukuncin lafazi ko aiki ko magana, ana so a gane a shari'ar Allah wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, wannan lafazin daidai ne ko kuskure. Kowa ya san cewa ba aunawa ake da hankali ba, ba awo ake da wasu ma'aunai da aka sani ba. Abin da ake dogaro da shi wajen cewa mutane abu kaza haramun ne, ko abu kaza daidai ne ko ba daidai ba ne, ko shari'a ne ko ba shari'a ba ne, shine a ce Allah ya ce, a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Jama'a, ku biyo ni da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa, za mu yi wani karatu mai mahimmanci. Za mu yi wani karatu mai mahimmanci ga waɗannan mutane, za mu fito musu da abin da ya shige musu duhu, insha Allahu ta'ala. Za mu fito musu da abin da ya shige musu duhu. Kun ji daga bakin shi wannan matashi da na kunna daga ɗariƙar Tijjaniya, Yana cewa ma suna da dalili cikin Sahihul Bukhari, Aisha radiyallahu anha ta ce atubu ilallahi wa atubu ila rasulihi, in ji shi, in ji shi, kama yadda na kunna kuka ji daga bakinsa. To, jama'a, ku kun sani, kowa ya sani cewa dama babbar matsalar mu tsakaninmu da waɗannan 'yan Tijjaniya, waɗanda za ka iya cewa su ne suke kama da Kiristoci cikin firƙoƙi na Musulunci, su suke kama da Kiristoci. Yanda muke da matsala da Kiristoci, muna da matsala da Kiristoci akan sun kasa cewa Annabi Isa bai kai a bauta masa ba tare da Allah. Kirista ba zai iya faɗa ba. Baka isa ka samu Kirista da zai ce maka Annabi Isa bai kai a bauta masa ba tare da Allah. Babu. To haka ɗan Tijjaniya shi ma ba zai iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa ba tare da Allah. In baka yarda da wannan magana tawa ba, inda ɗan Tijjaniya a kusa da kai yanzu, tambaye shi. Ce ne masa kawai buɗe bakinka ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa ba tare da Allah. Matsayin bauta na Allah ne shi kaɗai. Inda ɗan Tijjaniya a kusa da kai, tambaye shi. Cewa za ka yi kawai ya furta wannan maganar a bakinsa. Wallahi za ka iya samu ba zai iya faɗa ba. Kasa faɗa zai yi, ba zai iya faɗa ba. Ba zai iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa ba tare da Allah. To wannan ya nuna cewa har yanzu mutanen nan, irin faɗan da muke da Kiristoci shine faɗan da za mu ci gaba da yi da waɗannan. Duk wata hujja da muke amfani da ita wajen kada Kiristoci da nuna musu cewa addininsu na Kiristanci na ɗaukan Annabi Isa da bashi matsayin Allah da kuma rashin bambanta Annabi Isa da Allah, suna ganin da Allah da Annabi Isa duk ɗaya ne. Abin da ake kira ibada suna yi ga Allah, suna yi ga Annabi Isa. To wannan shine dama case ɗinmu da Kiristoci, to kuma shine case ɗinmu da 'yan Tijjaniya. Mu kullum abin da muke cewa Kiristoci, muna kiransu zuwa ga Musulunci, shine Annabi Isa bawan Allah ne. Bawan Allah ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bai da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Ba a yi masa komai cikin ibadun da ake wa Allah. Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo cikin manzannin Allah. Mal masihu ibnu Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Da shi da mahaifiyarsa Maryama ba kowa ba ne su face bayin Allah. Shi ƙololuwar darajarsa shine shi manzo ne, annabi. Mahaifiyarsa kuma ƙololuwar darajarta shine siddiqa ce. Amma ba haka ba, bayin Allah ne kamar kowa. Kana ya'kulani ta'am. Unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat thumma anzur anna yufakun. Qul atabuduna min dunillah. Qul atabuduna min dunillah ma la yam atabuduna min dunillah ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas samiul alim. Da haka Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗayan ukun Allah ba ne, bai kai a bauta masa ba. Faɗanmu da Kiristoci kenan. To wannan ita ce matsalarmu da 'yan Tijaniya. Annabi Muhammad, 'yan Tijaniya, Annabi Muhammad Ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa, jagoransu, sayyidul mursalin, khalilur Rahman, habibu rabbil alamina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai waɗannan taken da na faɗa ba Allah ba ne, bai kai a bauta masa ba tare da Allah, ba shi da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. To inda ɗan Tijjaniya a wajen ka, riƙe shi, dan iskokansa za su iya tashi. In ya ji wannan maganar, iskokansa za su iya tashi saboda ba san tauhidi ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai nufe su da fahimtar tauhidi ba, sai wanda Allah ya zaɓa yake fahimtar da shi addini. Ina fata muna fahimta. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Idan Allah bai nufe ka da alkhairi ba, ka zai barka kai ta bulayi, baka san Allah ba, baka san manzansa ba, baka san meye haƙƙin Allah ba, baka san haƙƙin manzansa ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a bautarsa tare da Allah, bai kai ba. Duk duniya, dukkanin halittun Allah, babu wanda ya kai matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya kai matsayin Allah. Annabi Isa bai kai ba, Annabi Ibrahim bai isa ba a bauta masa tare da Allah. Annabi Musa bai kai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kai ba, bai isa ba. In dai bauta ce, ba wanda ya isa sai Allah. Bauta, ba wanda ya isa sai Allah. Ibada, ba wanda ya isa sai Allah. Nemi ɗan Tijjaniya ka ce zai iya maimaita waɗannan maganganun? Wallahi wani ɗan Tijjaniyan har ya mutu ba zai iya faɗin wannan tauhidin ba. Ba zai iya faɗin wannan maganar, wacce shine haƙiƙanin wato la ilaha illallah nan fa da ba dan da Larabci Allah ya faɗa ba, ba su san me suke faɗa ba, billahi lazi ba za su ce la ilaha illallah ba. Kawai rufin asiri ɗaya, la ilaha illallah da Larabci ne. Kun gane jama'a? Rufin asiri ɗaya da aka samu, la ilaha illallah ɗin da Larabci ake faɗa. Da haka ba su san me aka ce ba, ba su san me ake nufi ba, shi yasa suke faɗa. La ilaha illallah ɗin nan, abin da ta ƙunsa, da annabawan Allah, da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da bayin Allah, da aljanu, da mutane. La ilaha, ba wanda ya isa a bauta masa illallahu, sai Allah shi kaɗai. Dukka kama sunan kowane annabi da ka sani, kama sunan kowane mala'ika da ka sani, ka ce bai kai ba, bai isa matsayin Allah ba. Ka kama sunan kowa, ka ce bai isa matsayin Allah ba, bai kai ba. Wannan ba sunansa rashin sanin darajar annabawa ba, wannan ba sunansa rashin kunya ga annabawa ba, wannan ba sunansa rashin san annabi ba, wannan ba sunansa rashin sanin darajar annabi ba. Wannan sunansa addinin Allah, wannan sunansa at-tauhid. Wannan shine tauhidi, wannan shine addinin da annabawa suka zo da shi, wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi fafutuka tsawon shekara 23 har ya koma ga Allah. Wannan aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dasawa, wannan aƙidar manzon Allah ya zo koyarwa sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya koyar da mu, mu ce ba wanda ya isa matsayin Allah sai Allah. Har wa? Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya gaya masa, ya ce ka gaya musu, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Ka gaya musu ni din fa ban mallaka wa kaina komai ba, ni ma wajen Allah nake nema. Ni ba abin bauta ba ne, kar ku roƙe ni, kar ku nema a wajena. Jama'a, kadan kai ku da nisa, za mu zo mu magana kan wannan topic da yaron nan yake magana, shine Annabi mun tuba. Za mu bayyana musu cewa wannan lafazi shirka ne, wannan lafazi shirka ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Za kuma mu ɗauki hadisin Aisha da ya kawo cikin Bukhari, za mu yi wa hadisin filla-filla mu ba shi amsa. Ina ba da muna fahimta, za mu ba shi amsa ga Fathul Bari, ga Imamun Nawawi, Sharhu Muslim. Duk za mu duba, za mu ba shi ma'anar hadisin, mu gaya masa mai hadisin ke nufi, me kuma ma'anar wannan abu da ya kasa fahimta. Za mu yi wannan. Za mu koro ayoyin Alƙur'ani da suke tabbatar da cewa at-taubatu min ajallil ibadat. Shi tauba ɗin, ita tauba wata ibada ce mai tsada, Allah kaɗai ake yi wa. La yutabu illa ila Allah. Tauba bi ma'anaha ash-shar'i, bi ma'anaha ash-shar'i, fa hiya ibadatun la yastahiquha illa Allah. Za mu kawo ayoyin Alƙur'ani da suke nuna haka. Za mu karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin. Sai Allah ya ce laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Kaji ɗaya? Za mu karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi Bayan Allah ya ce wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu ay yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli tuzakkihim tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Sai Allah ta'ala ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ina ba da muna fahimta. Za mu karanta faɗin Allah subhanahu wataala wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun wa yastajibu alladhina amanu wa 'amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi wal kafiruna lahum 'adhabun shadid. Duk za mu biyo waɗannan ayoyi, za mu ji su, za mu ji ma'anoninsu ga Ibnu Jarir, Shaikhul Mufassirin, littafin tafsiri na farko da aka fara wallafawa a duniya tun hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta rufa 300 ba. Littafi na farko da aka fara wallafawa yau sama da shekara 1100 da kusan 50. Ina fata muna fahimta. Za mu karanta Abu Ja'far mu ji ma'anar waɗannan ayoyi, ya aka naƙalto, ya sahabbai suka fassara waɗannan ayoyin. Sun tabbatar da cewa at-taubatu ibada, shi tuba ibada ce kuma ta Allah ce shi kaɗai, ba a yi wa wani Allah. Duk za mu ji. Musamman waccan ayar liyaqta tarafan min alladhina kafaru cikin Ali Imrana, liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ibnu Jarir da ya zo fassara wannan ayar za ku ji ya ce yanda ainihin asalin larabcin yake, in za mu koma ilimin nahawu, wato kana so ka gane ya i'rabin ayoyin akan menene nasba ɗin aw ya tuba, ya ce yanda ayar take, ay liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna laysa laka min al-amri shay. Yace shine asalin yanda tsarin zancen yake. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ce laysa laka min sai Allah ta'ala ya ce liyaqta'a tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Wato babu komai a wajenka ya kai Annabi Muhammad, karɓar tuban bayi ba naka ba ne, rashin karɓar tubansu da yi musu azaba ba hannunka yake ba. Fa innahum zalimun, lallai su azzalumai ne. Dan haka waɗannan da kake kama sunansu kana tsine musu. Bayan an gama yaƙin Uhud, kun san yaƙin Uhud yaƙi ne da jarabawa ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Saboda Qurayshawa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci su da yaƙi a Badar, an ci su da yaƙi a yaƙin Badar, an kashe manya-manyan su, an kashe manya-manyan jagororinsu, su wato Abu Jahal, Amr ibn Hisham, Abu Jahal kenan, su Umayya ibn Khalaf, su Ubay ibn Khalaf, su Uqba ibn Abi Mu'ayt, su wane ne, su wane ne, manya-manyan arna jagororin Qurayshawa na wannan lokaci, duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe su a yaƙin Badar. To ƴaƴansu sai suka shirya cewa wannan ma dukiya tasu da ta dawo daga Sham, wannan dukiya tasu ta kasuwanci, ba wanda zai ɗauko ƙwandala, za a yi amfani da dukiyar ne don a koma a yaƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shine suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka yi gangami, suka zo don yaƙar manzon Allah, shine ake kira yaƙin Uhud. To a wannan yaƙin Uhud jarabawa ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka kashe sahabbai 70 cikin sahabbansa. Ina fatan na fahimta. Kuma waɗanda suka yi wannan jagorancin yaƙi daga ɓangaren Qurayshawa su ne su abin nan, su Abu Sufyan ibn Harb kafin ya musulunta, su Safwan ibn Umayya, Umayya ibn Khalaf kenan, shi ma kafin ya musulunta, su Al-Harith ibn Hisham Duk waɗannan kafin su musulunta, bayan an gama yaƙin Uhud, sun yi wa manzon Allah wannan ɓarna da suka yi masa na kashe masa sahabbai mutum 70, da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an masa wani ƙaton ciwo a kansa, an sare shi da takobi a ka. Utba Ibnu Abi Waqqas ya sari manzon Allah a ka. Sannan an masa wani duka da kwalkwali, kwalkwalin da ke kansa, hular ƙarfe ɗin, sai da ƙarfen ya nitse cikin wato wuyansa ko kuma gefen wuyansa, fuskarsa. An ji masa ciwo a ka, kuma an karya masa haƙori. Ina ba da muna fahimta, an karya masa haƙori. Shujja ra'su wa kusrat ruba'iyatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗaga hannu yayi addu'a. A wani hadisi a cikin sallah ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsinewa waɗanda suka yi jagorancin wannan yaƙin. Abu Sufyan ibn Harb, manzo Allah ya ce: "Allahumma al'an Aba Sufyan ibn Harb, Allahumma al'an Safwan ibn Umayya, Allahumma al'an Al-Harith ibn Hisham." Waɗannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunansu yana tsine musu, sai Allah ya saukar da aya. Sai Allah ya ce wa manzon Allah, to ai karɓar tuba da rashin karɓar tuba duk ai kai ba a hannunka yake ba, Annabi Muhammad. Wannan na Allah ne. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun, laysa laka min al-amri shay. Sai aya ta sauka ta dakatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da tsine waɗannan mutane. Kuma duka Allah ya gafarta musu, dukkan sahabbai suka mutu. Abu Sufyan shi ya mutu ma mujahidi, yana yaƙi ma don ɗaukaka addinin Allah. Safwan ibn Umayya sahabin manzon Allah ne mai girma, mai daraja. Amma kar ku manta, su suka jagorancin yaƙin Uhud wadan yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai ga su duka kafin fathu Maka wasu sun musulunta, wasu kuma bayan fathu Maka duk suka musulunta, suka zama manyan gwaraza waɗanda bayan manzon Allah ya bar duniya su suka ci gaba da dakon musulunci, suna shiga da shi duniya duk inda bai kai ba. Ba jirgi, ba mota, ba babur, ba keke. Ba a shekara 30 ba da hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, ba a shekara 30 ba sai da suka kai musulunci gefe-gefen China. China daga Madina, daga Madinar manzon Allah, da dawaki da raƙuma sai da suka kai musulunci can. Waɗannan manya-manyan sadaukai gwaraza da manzon Allah ya bari a duniya, Allah ya ƙara musu yadda. Abin da nake cewa shine, za mu zo kan waɗannan ayoyi, za ku ji ma'anoninsu, yaya suka tabbatar da cewa at-taubatu ibada. Ba a tuba, ba a cewa annabi mun tuba. Cewa annabi mun tuba shirka ne, kafirci ne. Shirka ne, kafirci ne. Ba za mu daina faɗa ba, yan Tijjaniya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi tauhidi sai ya bayyana. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Wallahi yan Tijjaniya, ko kun ki ko kun so, wallahi sai al'umma sun fahimci addinin Allah. Wallahi sai an gane saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Wallahi mutane sai sun fahimci tauhidi. Wallahi sai sun gane ba a yi wa manzon Allah ibada. Ina fata muna fahimta. Wallahi sai al'umma sun gane. Duk wanda Allah ya nufa da shiriya, wallahi sai ya fahimta. Kama yanda muke gwagwarmaya da Kiristoci, muke hana su bautar Annabi Isa, akan wannan muke kiransu arna. To kai ma ɗan Tijjaniya, in ka ƙi yadda aka hana ka bautar manzon Allah, ka ƙi yadda ka ce sai ka bauta masa, duk wanda ya hana ka kace masa baya ƙaunar manzon Allah, baya ƙaunar manzon Allah, baki dirmiyar kuka. Ina fata muna fahimta. Baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai dan ya ce maka ba a. To kenan Kiristoci idan suka ce wa musulmi ba kwa ƙaunar Annabi Isa, tunda kun ki zuwa mu ce Jesus. Ku musulmi ba kwa ƙaunar Annabi Isa saboda ba kwa cewa Jesus in za ku faɗi, in za ku tashi ba kwa cewa Jesus, in wani abu zai faru ba kwa cewa Jesus, ba kwa yi. To ku ma musulmi ba kwa ƙaunar Annabi Isa. In Kiristoci suka faɗi wannan magana, da Allah wa zai yadda? Sun yi daidai kenan? To kama haka ne ‘yan Tijjaniya, in muka ce musu annabi mun tuba ɗin nan daidai yake da Jesus na addinin Kiristanci, kafirci. Kiran manzon Allah koma bayan Allah. Juyar da ibada zuwa ga Annabi Muhammadu koma bayan Allah.
Wannan shine ainihin Kiristanci da muke inkari. Ina fata muna fahimta. Ba a yi wa annabi ibada. Wallahi mutane za su gane addinin Musulunci, za su gane saƙon da manzo Allah ya zo da shi, ko kun so ko kun ƙi, wallahi sai an gane. Yan Tijaniya, za a gane. Jama'a, yanzu zan fara karatu. Kowa ya gyara zama, kowa ya gyara zama. In da a tsaye kake, ka zauna. In a kishingiɗe kake, to tashi zaune, za a fara karatu, ba na wasa ba. Kowa ya gyara zama. Abin da yasa nace ku gyara zama shine zan faro karatun daga tushe. Zan ba da wasu misalai guda biyu a matsayin tambayoyi zuwa ga 'yan Tijjaniya. Zan aika rocket guda biyu kenan. Kun san alhamdulillah muna da wadatattun rocket, muna da wadatattun rocket. In mun ga dama a kowane lokaci za mu iya harbawa. To yanzu ma tunda akwai buƙata, zan harba guda biyu, saboda na ga akwai buƙatar a harba. Na farko shine maganar ayan nan cikin Suratun Nisa, faɗin Allah subhanahu wata'ala: walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Fala wa rabbika la abin nan, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Wannan ayar, ‘yan Tijaniya da dama suna ganin ita ce dalilin zuwa ko roƙo ko kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman biyan buƙata, musamman idan ana maganar gafarar zunubai, musamman idan ana maganar istighfari, musamman idan ana maganar ana neman Allah ya gafara. To suna ganin wannan ayar ita ce babban dalili, saboda Allah ta'ala ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, da a ce mutane a lokacin da suka zalunci kawunansu, ja'uka, sun zo wajenka kai Annabi Muhammad, sun zo wajenka, fastaghfirullaha, suka nemi gafarar Allah akan zunubansu, wastaghfara lahumur rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara, lawajadullaha tawwabar rahima, to da sun samu Allah tawwaban, mai yawan karɓar tuba, rahiman, mai jin kai da gafarta zunubai da yafewa. Kun gane? Wannan ayar suka ce tunda Allah ya ce a je wajen manzan Allah idan ana neman gafara, suka ce to wannan ya nuna zaka tafi kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma zaka iya kiran sunan manzan Allah dan neman gafara, saboda Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha. Ja'uka, dalilin su shine ja'uka. To kusa abin da za a yi a wannan shafin, ayoyin da suka gabata daga faɗin Allah subhanahu wataala: alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taguti wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Sai Allah ya ce wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Sai Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka. To ku riƙe min wannan ja'uka ta farko. Kun ga wannan ja'ukan? Ku riƙe min ita kafin ja'uka ta ba wacce ta zo bayanta. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka. Ku riƙe min wannan ja'uka din. Ku riƙe min wannan ja'uka, ita ce asalin ja'uka ta biyu. Wannan ja'uka ta farko ita ta kawo zancen waccan ja'uka ta biyu. Da Allah ta'ala ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, asalin maganar Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladhina yaz'umuna, yanzu baka ganin waɗanda suke raya cewa amanu bima unzila ilaika, suna ƙaryar cewa sun yi imani da abin da ya sauka gare ka, wa ma unzila min qablika, Suna ƙarya ta cewa sun yi imani da littattafan da aka saukar gabaninka, wato suna ƙaryar musulunci, munafukai kenan. Sai Allah ya ce yuriduna ayyata hakamu ila taguti, amma gashi asirinsu ya tonu saboda an gansu suna neman hukunci, suna kai alƙalanci ba wajen Allah ba, ba wajen manzan Allah ba. To wannan ya tona musu asiri, an gane ƙaryar imani suka yi, ƙaryar musulunci suka yi. Yuriduna ayyata hakamu ila taguti, gashi nan suna ɗaukan hukunci suna kaiwa wajen ɗagutu, wato saɓanin Allah da manzansa. Yuriduna ayyata hakamu ila taguti wa qad umiru ay yakfuru bi, bayan kuma an umarce su cewa su kafirce wa ɗagutu. Wa qad umiru ay yakfuru bi, sai Allah ya ce wa yuridu shaytanu, abin da yake faruwa shine shedan ne yake so ayyudillahum, shedan ne yake so ya batar da su dalalan mubina, ya batar da su batarwa dalalan ba'ida, ya batar da su batarwa mai nisa daga tafarki na shari'a. Sai Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, baka ganin lokacin da ake ce da su ta'alau, ku taho, ila ma anzalallahu, ku taho zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ilar rasuli, ku taho zuwa ga maganganun da suka fito daga bakin manzon Allah. Baka ganin a irin wannan lokacin ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa? Baka ganin in aka kira su zuwa ga aiki da hukuncin Allah, aiki da Qur'ani da hadisi, baka ganin suna zamewa, suna zillewa? Wannan ya tabbatar cewa munafukai ne, ƙarya suke, ba su yi imani da Allah da manzansa ba. To sai Allah ta'ala ya ce bari ka ji, fa kaifa idza asabatuhum musibatun, ya kake gani lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya afka musu da wani bala'i wanda Allah ta'ala ya yi amfani da shi don tona musu asiri da bayyana haƙiƙanin munafurcin su. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim, idan bala'i ya afka musu suna kan wannan munafurci sannu sannu har lokacin da bala'i ya afka musu, to a lokacin ne asirinsu zai tonu sosai. Ta yaya? Fa kaifa idza asabatuhum musibatun, ya kake tunani lokacin da Allah ya jefa musu wata musiba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka kasance suna aikatawa na kafirci da ƙauracewa hukuncin Allah da hukuncin manzansa da tafiya zuwa ga ɗagutu. Bima qaddamat aydihim thumma ja'uka, sai kaga sun dawo, sai kaga sun dawo wajenka, sun zo sun same ka, yahlifuna billahi, suna rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sai kaga sun zo sun same ka suna rantsa-rantse, rantsa-rantsa na ƙarya, suna cewa wai ba abin da suke nufi, dama alkhairi suke nufi, dama abin da yasa suka yi kaza shine uzuri kaza, dama uzuri kaza shi yasa suka yi kaza. Ina so ku fahimci ayoyin ne saboda mu fahimci ita wannan ayar da suke makalewa da ita. Allah ta'ala ya bayyana cewa waɗannan munafukai duk lokacin da asirinsu ya tonu sai su kama rantsa-rantse. Allah ta'ala ya ce fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Ranar gobe kiyama ma za su ɗauka Allah ma daidai yake da mutane. Ranar gobe kiyama man aka zo sai su kama wa Allah rantsa-rantse. Rantsa-rantse, tallahi ma kunna mushrikin. Ina fata muna fahimta. Unzur kaifa kadhabu ala anfusihim. Haka za su dinga rantsa-rantse. Kama yanda a duniya suke wa manzon Allah rantsuwa ta ƙarya, sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun. Allah ya ce yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda 'anil qawmil fasiqin. Dama rantsuwa bisa ga ƙarya ɗabi'a ce ta munafukai. To lokacin da Allah ya nufin ya jarrabe su, sai Allah ya bawa muminai nasara akan arna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi arna ya yi nasara akan su. To sai munafukai su rasa uwar ubansu. Sai su zo wajen manzon Allah suna rantsa-rantse, wallahi tallahi mu ma ƴan uwanku ne muminai, wallahi tallahi, wallahi tallahi. To shikenan sai Allah yayi gaba ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum. Da a ce su waɗannan munafukan maimakon abin da suke zuwa suna yi na rantsa-rantsa na ƙarya, su zo suna yi maka rantsuwa bisa ga ƙarya, walau annahum idh zalamu anfusahum Ja'uka fastaghfirullah. Ina ma a ce maimakon ja'uka yahlifuna billahi, ina ma ja'uka fastaghfirullah suka yi, da ya fi musu alkhairi. Wannan zuwa da suke suna rantsa-rantsa na ƙarya a wajenka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ba su yi wannan ba, da ja'uka fastaghfirullah ne, da zuwa suka yi suka yadda da laifinsu, suka nemi gafarar Allah, suka nemi ka taya su istighfari, ka nema musu gafarar Allah, ya fi musu alkhairi sama da su doge akan munafurci suna rantsuwa ta ƙarya. Ka ji fa ma'anar ja'uka ɗin nan. Waccan ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa, sai Allah ya ce munafukai da ba su yi ja'uka yahlifuna ba, da ja'uka fastaghfirullah suka yi, da ya fi musu alkhairi. Ka ji fa ma'anar ayar. Maimakon ja'uka yahlifuna billahi, maimakon su zo suna rantsa-rantsa na ƙarya, da zuwa suka yi suka yadda da laifinsu, suka yi istighfari daidai da yanda wasu daga cikin sahabbai suka yi. Akwai wasu sahabbai da suka yi kuskure, suka kasa fita yaƙi, su ba munafukai ba ne. Shi yasa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, sai suka zo suka faɗi gaskiya. Suka zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, me ya hana ku, wanne uzuri ya hana ku ku fita? Wanne uzuri ya hana ku ku fita? Su Ka'ab ibn Malik, wanne uzuri ya hana ku ku fita? Suka ce wallahi ba mu da wani uzuri, wallahi kawai shedan ne, amma a shirye muke, wallahi ba za mu yi ƙarya ba. Shine Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Bayan Allah ta'ala ya ce wa ala thalathati allazina khulifu, sai Allah ya gafarta musu. Laqad taba Allahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirina wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. To waɗannan ayoyi na cikin Suratul Nisa sai suka bayyana cewa ina ma su ma munafukai sun yi gaskiya irin yadda sahabbai suke faɗin gaskiya, ko da sun yi laifi to ba sa ɓoyewa, sai su fito ƙarara su ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ba za mu yi ƙarya ba, ba mu da wani uzuri da za mu faɗa. To ko da sun shiga cikin matsala saboda wannan gaskiyar, amma sai ta zame musu mafita. Kun gane abin da mutane ba su gane ba? Eh, faɗin gaskiya, gaskiya a lokuta da dama faɗin gaskiya yakan jefa mutane cikin matsala. To amma wannan matsalar da faɗin gaskiya zai jefa ka a ciki, wallahi ba za ka daɗe ba. Ba za ka daɗe a cikin matsalar ba, za ka fita. Saɓanin in kai ƙarya kana ganin ƙaryar ita ce shortcut. Kana ganin kai ƙarya to ka yi shortcut na fita daga matsala. To sai ya zamana ka yi ƙaryar za ka dawwama a cikin matsalar nan, billahi lazi ka kasa fita, in dai ba Allah ne ya gafarta ma ba. Amma kana yin gaskiya, eh, faɗin gaskiya zai jefa ka matsala, amma wallahi za ka fita, ba za kuma ka daɗe ba. Za ka fita. To ka riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Duk inda ka shiga a al'amuranka na yau da gobe, yi amfani da gaskiya, za ka ga ita ce shortcut ɗin fita daga matsala. Saɓanin ƙarya da rantsuwa akan ƙarya. To sai Allah ya ce musu, maimakon walau annahum, maimakon ja'uka yahlifuna billahi, kamata yayi su yi ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. Mun gane jama'a? To ku ajiye mun wannan. Ku ajiye mun wannan saboda na san kun fahimci wannan ayar. Da haka ayar tana magana game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ayar tana magana game da munafukai. Ayar tana magana game da munafukai da idan manzon Allah ya fita yaƙi suka ɓuya suka ƙi fita, in manzon Allah ya dawo sai su je suna su saƙeya suna rantsa-rantse, wallahi tallahi mu ma ƴan uwanku ne muminai, wallahi da ba dan kawai inna buyuta na aura, da ba dan kawai ba ni da wanda zan wakilta ya kula da iyalaina ba, kuma gashi ina da dabbobi, ina da kaza, kuma ga yara da mata ba mai kula da su, da ba dan haka ba da ni ma na fita yaƙin nan. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, si ta rantsuwa ta ƙarya.
To su ne Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma a ce bayan sun zalunci kansu, manzon Allah ya fita yaƙi, su ba su fita ba, kaga sun zalunci kawunan su. To ina ma da manzon Allah ya dawo ja'uka, sun ɗebo ƙafa sun taho wajen manzon Allah, fastaghfirullaha, sun nemi Allah ya gafarta musu bayan sun yadda da laifinsu. Irin sahabbai da Allah ya ce wa akharuna atarafu bi dhunubihim, su Ka'ab ibn Malik kenan, khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu ay yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya gafarta musu. Ina ba da muna fahimta. To su ma munafikai sai Allah ya musu wannan tayin, ya ce ina ma maimakon ja'uka yahlifuna billahi, ina ma sun yi ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. To amma yan Tijaniya sai suka riƙe wannan ayar, wai ayar ta ce a tafi kabarin manzon Allah in za a yi istighfari. Ku ji jakuna, ku ji jakuna. A wannan tafsirin ayar ta ce manzon Allah ne yake gafarta zunubi, ko sai an je kabarin manzon Allah ake neman gafara? Waɗancan munafukan da suke zuwa su yi wa manzon Allah ƙarya, sai aka ce maimakon ku je ku yi masa ƙarya, ina ma da kuka je gaskiya kuka faɗa masa. Maimakon ja'uka yahlifuna billahi, ina ma ja'uka fastaghfirullaha suka yi. Kaji fa abin da ake magana, kaji fa ma'anar ayar. Ina ba da muna fahimta. To ga inda rocket ɗin yake, gabar da rocket ɗin namu yake shine Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfara lahumur rasul. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ta'ala ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wal istifhamu lil inkar bi ijma'il mufassirin. Allah ta'ala ya ce babu wanda ke gafarta zunubi sai Allah. Jama'a, ku riƙe mun fa, ga rocket ɗin nan, kowa ya tashi, kowa ya shirya. Allah ta'ala ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ta'ala ya ce babu wanda ke gafarta zunubi sai Allah. Saboda al-istifhamu lil inkar fa ma'nahu al-khabar. Ma'nahu al-khabar. Anna Allah azza wa jalla yaqulu la ahada yaghfiru dhunuba illa Allah. Allah ta'ala ya ce ba mai gafarta zunubi sai Allah. To ba mai gafarta zunubi sai Allah? Eh, to ku riƙe mun wannan ayar. Ba mai gafarta zunubi sai Allah. Aya ta 14 cikin suratul Jasiya. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksibun. A wannan aya ta biyu kuma sai Allah ya ce qul lil ladina amanu, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qul, ka ce, lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, su gafartawa arna da suke cutar da su. Yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, ka gaya wa muminai su gafarta wa arnan da suke cutar da su, waɗannan arna da ba sa ɗaukan izina, arna da ba sa ɗaukan izina game da ayyukan Allah, ka ce wa muminai su gafarta musu, liyajziya qauman bima kanu yaksibun, domin ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala ya kama su da laifin cutar da muminai da suke yi. Wato ka umarci muminai su kau da kai game da cutarwar da mushrikai suke musu. To wannan ayar sai ta nuna cewa almu'minuna yaghfirun. Waccan ayar kuma ta ce ba mai gafarta zunubi sai Allah. Akwai cin karo tsakanin ayoyin? Akwai ɗan Tijjaniya guda ɗaya da ya san Alƙur'ani da zai iya ce mana a'a, ga yanda ake haɗa bakin ayoyin? Wannan ayar da ta ce ba mai gafarta zunubi sai Allah bata ci karo da ƙullin lazina amanu yaghfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah ba?
Akwai ɗan Tijjaniyan da zai iya amsa wannan? Kun san suna ƙaryar sanin Alƙur'ani. Suna ƙaryar sanin Alƙur'ani. Yanzu wannan tsohon nan da ya cika da diwani. Tsohon nan da ya cika da diwani kwanan nan. Kun san suna ce masa wai ya san Ƙur'ani, shekara 40 yana tafsiri. Kun san shekara 40 ɗin, kun san me yake a tafsirin? Tafsirin fa gaba ɗaya fa ya je Kaduna ne fa kawai dan ya zagi Malam Abubakar Gumi. Wallahi ku nemo kasussukan tafsirin ku ji. Kasussukan ma sun ƙare, ba a samun su ma. Ni ban taɓa ganin karatu mara albarka irin na wannan tsohon ba. Ko kaset ɗin ma babu, ba a san inda suke ba. Ina tabbata ko gidan rediyo Kaduna ka je babu. Wasu irin karatuttuka marasa albarka, saboda gabaki ɗaya abin da ya baro da shi, ya baro Bauchi ya dawo Kaduna, shine wai ya zo zai zagi Malam Abubakar Gumi. Wai yana ganin ya dawo nan to shine zai kashe da'awar sunna da su Malam Abubakar Gumi suke yi da shi da Malam Sama'ila Idris. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wai yana ganin ya baro Bauchin ya dawo. Kun gane? In ya baro Bauchin ya dawo Kaduna to ya tare da'awar, zai yi maganinta. To billahi lazin aka ja masa ayar ma mantawa yake da ayar da aka jawo masa. Ba abin da yake sai zagi Malam Abubakar Gumi. Babu abin da yake sai Gumi gunguman gidan wuta. Gumi wane ne? Wallahi tallahi da Shehu Tijjani yana da kare, da gara karen Shehu Tijjani da Malam Gumi. Wallahi Gumi bai haddace Alƙur'ani ba. Wai shi tutiya yake ya haddace Alƙur'anin. Kuma an jawo ayar ya ƙi fassarawa. Kun gane jama'a? Billahi lazi ba su san Qur'ani ba. Wallahi ba su san Qur'ani ba. Ya ma za a yi mutum ya san Qur'ani ya yi shirka? Ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi mutum ya san Alƙur'ani ya yi shirka? Ai ba wanda zai san Alƙur'ani bai san girman Allah ba. Ba wanda zai san Alƙur'ani bai san darajar manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. To amma jakuna ne jahilai. Magana gaskiya nake gaya muku. Magana gaskiya ce. Karka ce wai a ɗan samu wani lafazi mai ɗan taushi. Magana gaskiya ce, da kaushi da laushi kawai ka karɓi gaskiya. Wallahi ba san Alƙur'ani ba. Wallahi ƙarya suke yi. Ba wanda ya san Ƙur'ani. Amma ba haka ba, yanzu duk duniyar Tijaniya wa zai iya ba mu amsa kan waɗannan ayoyin guda biyu? Da za ku iya amsa menene yasa aka ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, kuma aka ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, kuma duka kalamullah wa huwa haqqun, duka babu cin karo, maganar Allah ce, daidai ne. Da akwai ɗan Tijjaniyan da zai iya bayani na ilimi don haɗa bakin waɗannan ayoyin, to wallahi da ba su samu matsala ba har su je suna cewa wai ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Aisha radiyallahu anha ta ce atubu ila Allah wa ila rasulih. Da kun san Qur'ani da kun fahimci sunna, da kun san Qur'ani da kun san tauhidi. Da jama'a ku biyo ni mu ba da amsa. Na san ba ɗan Tijjaniyan da zai iya ba da amsa, mu bari mu bayar kyauta. Dama mun saba karantar da su haka ba school fees. Haka muke karantar da su ba school fees. Muna roƙo Allah ta'ala ya ba mu ladan. Haka muke ta karantar da su, kuma muka gama su ɗuɗɗura mana ashar. To ba matsala, Allah zai ba mu ladan. Da Allah subhanahu wataala ya ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah. Ma'anar wannan ayar al-istifhamu lil inkar, ay la ahada yaghfiru dhunuba illa Allah. Kamar yadda Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ay la ahada yashfa'u inda Allah illa bi iznihi. Kamar yadda Allah ya ce ba wanda zai yi ceto wajen Allah sai da izinin Allah. To wannan ayar ma ita ma haka, al-istifhamu lil inkar, ay la yaghfiru dhunuba ahadun illa Allah. Ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ba mai gafarta zunubi sai Allah. To ku riƙe min wannan. Haka abin yake. Ba mai gafarta zunubi sai Allah. Wato idan ka yi zunubi, ka yi laifi cikin addini, ka yi ma'asiya, ka zai kewa wani laifi babba ko ƙarami, ba mai iya yafe maka wannan laifi ya kankare maka zunubanka sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ba mai iya yafe maka laifinka ya gafarta maka, ya yi maka abin da ake kira at-tauba. Ba mai iya gafarta maka ya kankare maka laifinka sai Allah. A wajen Allah kawai gafarta zunubai yake. Don haka ga Allah kaɗai ake neman gafarar zunubai. Wannan magana haka take daga nan har a tashi alkiyama, har abin da ba shi da ƙarshe.
Haka lamarin yake, ba mai gafarta zunubi sai Allah. To waccan ayar da Allah ya ce qul lil ladzina amanu, qul ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammadu, ka cewa waɗanda suka yi imani yaghfiru, su gafartawa lillazina la yarjuna ayyam Allah, su gafartawa arna da suke cutar da su har Allah ya kama su da laifukansu ranar gobe kiyama. Wannan ayar, menene ma'anar jingina gafara zuwa ga muminai, bayan kuma waccan aya ta ce ba mai gafarta zunubi sai Allah, nan kuma an ce muminai su yi gafara? Babu cin karo, saboda gafarar da aka jingina wa muminai ba ita ce gafarar da aka jingina wa Allah ba. Nan gafarar da aka jingina wa muminai bi ma'anar i'rab wa adami al-muqabalati bi al-mithliya aw bil mithl. Gafarar da aka umarci muminai cewa su yi wa kafirai gafara, kafiran da suke cutar da su ku yi musu gafara, abinda ake nufi shine al-i'rab, ku kauda kai game da cutarwar da suke muku, kada ku mu'amalance su da irin abin da suke muku. Hadha huwa ma'ana al-maghfira allati udifat lil mu'minin. Da aka ce qul ya Muhammad, ya kai manzon Allah, ka ce wa mu'minai yaghfiru, su gafarta wa lillazina la yarjuna ayyam Allah, ku gafarta wa arna da ba sa ɗaukan izina da ayyukan Allah, ba sa ganin abin da Allah ya yi da arnan da suka gabace su, ba sa lura da ayyamullah, abin da ya faru game da Adawa da Samudawa da ƙaumu Lutin da ƙaumu Hudin, duk ba sa la'akari da wannan. Ku gafarta musu. Me ma'anar a gafarta musu? Muna magana, muna magana. Ina ɗalibai na sahun gaba? Ina manya-manyan ɗaliban wannan makaranta tamu? Ina tambaya, ai kun ji abin da na faɗa. Me ma'anar ita wannan gafarar da Allah ya umarci muminai su yi wa arna? Ma'anarta al-i'rab wa adamul muqabalati bil misl. Ku kauda kai game da cutarwar da suke muku, kada ku mu'amalance su da irin abin da suke muku na cutarwa. Ku kauda kai, ku rabu da su, Allah zai kama su. To wannan gafarar ita ce gafarar da aka ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, ba ita bace. Waccan yaghfiru dhunuba illa Allah din, al-maghfira fi surati Ali Imran bi ma'ana mahwu dhanbi, bi ma'ana mahwu dhanbi wa adamul mu'akhadhati alaihi. Kuna rubutawa? Sai mun zo mun yi jarabawa kuma wasu su ce sun manta ko? Duk wanda 'yan sahun gaba, musamman 'yan sahun gaba masu lura da karatun nan da ake, a dinga rubutawa. Can da Allah ya ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, menene al-maghfira wacce aka jingina wa Allah? Shine mahwu dhanbi wa adamul mu'akhadhati alaihi, kankare wa mutum laifinsa da shafe masa laifin, a goge shi daga littafinsa na ayyukansa da aka rubuta, a goge littafin daga cikin zunubansa, a goge laifin daga cikin zunubansa, daga cikin littafinsa, a goge zunuban nasa, ya zama Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba, kama bai yi ba. Wannan shine yaghfiru da aka jingina wa Allah. Amma yaghfiru da aka jingina wa muminai, ita kuma ma'anarta shine al-i'rad wa adamu al-muqabalati bil misl, kamar yadda muka yi bayani. To haka nan wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha cikin Bukhari da Muslim, duk da cewa barin kunna ku ji irin kwabar da yaron yayi dan mu bashi amsa gwargwadon abin da yayi.
Yanda ake ajiye mustalahat ba. Annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanen mu har ya kai ga wai idan ka ce annabi mun tuba.
Kun gane? Wai jahilcin shine ana ce musu ga Allah kaɗai ake tuba. Ba za ku ce annabi mun tuba, kawai cewa ake Allah mun tuba. Ba a tuba zuwa ga kowa sai Allah. Wannan shine jahilci. Cewa at-taubatu lillah, za ku ji ayoyin da zan kawo yanzu fa na fara karatun fa. Ni fa duk wannan fa'idoji ne nake baku.
Amma kai shirka ma Allah.
Amma yanzu da na kunna yaron nan, yanzu ne ma zan doshi karatun yanda ya kamata. Kun gane?
Abinda ake kira jahilci a wajen 'yan Tijjaniya shine duk inda zaka ce musu wannan na Allah ne banda manzan Allah, to fa in zaka karance Qur'ani duka, wannan sunansa jahilci a wajensu. In zaka karanto addinin Musulunci daga farko har ƙarshe ka kawo a matsayin dalili na cewa wannan abin na Allah ne banda manzan Allah, to billahi lazi sunansa jahilci a wajen 'yan Tijjaniya. Babu ilimi a wajensu, sai su ji an ɗauki haƙƙin Allah an bawa manzan Allah, to idahum yastabshirun. Amma idan ka je ka zo kana ce musu Allah, Allah kaɗai, wa idza zukira Allahu wahdahu, in ka zo kana cewa wannan na Allah ne, haushinka suke ji, sai su ji wani takaici ya zo musu nan, kama su kama ka su shaƙe. In ka zo kana ce musu wai Allah, wannan na Allah ne, ibada ce banda manzan Allah, takaici ne da haushi yake kama su yanda baka zato. Allah fa ya gama tona wa mushrikai asiri. Allah ya ce wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce idan ana ta cewa Allah kaɗai, Allah kaɗai, wannan na Allah ne shi kaɗai, wannan na Allah ne, wannan ma banda manzan Allah, wannan ma banda manzanni, wannan ma ibada ce, sai takaicin duniya, mushrikai sai su rasa abin da ke musu daɗi. Wa idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah, sai takaici da bakin ciki ya lulluɓe zukatansu. Wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshiruna. In kaga suna murna, to inda ake zama a ce darajojin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji suna murna, ko darajojin shehu. Amma in aka zo ana cewa Allah, Allah, wallahi ba sa murna, wallahi ba sa jin daɗi. A dinga cewa wannan haƙƙin Allah ne shi kaɗai, ba wanda ya kai matsayin Allah sai shi kaɗai, ko annabawa ma kowa da ka gani bawan Allah ne. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abdan laqad ahsahum wa addahum addan wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Kun gane? Ko kuma qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Duk inda za a kawo wata aya da za ta nuna girman Allah da cewa duk wanda ba Allah ba abin halitta ne, bai kai matsayin Allah ba, wallahi ba sa jin daɗi. Kuma sunan wannan ayar da ka jawo sunanta jahilci. Sunan duk dalilin da ka kawo ka ce musu wannan abin ba a wa manzan Allah, Allah kawai ake yi wa, duk abin da ka karanta sunansa jahilci. Da haka kar ku yi mamaki.
Ko ka kai annabi yadda annabi mun tuba. To saboda jahilci, wai jahilcin mutanen mu har ya kai ga wai idan ka ce annabi mun tuba, kaman ka yi shirka ba Allah ne, ko ka kai annabi yadda ba matsayinsa.
To kaji, ko ka yi shirka ko ka kai annabi inda ba matsayinsa ba, ba sa so su ji an ce an yi shirka ko a ce an kai annabi matsayin da ba na annabi ba. To ‘yan tijaniyan duniya gaba ɗayanku, daga kan wancan tsoho naku da ya cika da diwani zuwa yanzu waɗanda suka rage suna numfashi, za ku iya gaya mana wani abu?
Wani irin
Za ku iya gaya mana wani abu guda ɗaya wanda yake haƙƙin Allah ne banda manzan Allah? Wani abu guda ɗaya wanda haƙƙin Allah ne ba a yi wa manzan Allah. Tambayi ɗan Tijjaniya ka ce gaya ma abu ɗaya kawai, ka ce abu ɗaya kake so kawai haƙƙin Allah wanda ba a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Tara 'yan Tijjaniyar duniya duka ka tambaye su, za ka sha mamaki. Za ka gane maganar da na faɗa ɗazu cewa asalin addinin Kiristanci ne wannan, fahimta ce ta Kiristanci, a cikin addinin Musulunci muke kiranta Tijjaniya. Kun gane? Kiristanci ne. Shine addinin Kiristanci, shine bai yadda ka ce annabawa ba su kai a bauta musu tare da Allah ba. Shine Kiristanci. Kun gane? Su ne in muka ce musu Annabi Isa bai kai a bauta masa tare da Allah ba, annabawa ba su kai a bauta musu ba, har Annabi Isa alaihi salam, kai har Annabi Muhammad. To wannan addini na Kiristanci shine ya shigo Musulunci a cikin wata riga wai sunan rigar Tijjaniya. Su ne ba sa ganin wato bai halatta a ce annabawa ba su kai a bauta musu ba. Amma ba haka ba, ce ne wa ɗan Tijjaniya kawai buɗe bakinka in ka isa, ɗan Tijjaniya in ka isa buɗe baki ka ce mana annabawa ba su kai a bauta musu ba tare da Allah. Kawai ce ne ɗan Tijjaniya ya faɗi wannan maganar.
Wallahi ba za su iya ba. Da yawa ba za su iya faɗa ba. Ritsa shi ka ce masa ce ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa tare da Allah ba. Ce ne annabawa duka ba su kai a bauta musu tare da Allah ba. Ce ne mala'iku duka sun gaza a bauta musu tare da Allah. Ce ne kowa ya gaza, kowa ya kasa matsayin Allah. Matsayin Allah na Allah ne shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu. Ce ne ɗan Tijaniya ya faɗi wannan maganar. Yanda Kirista ba zai iya faɗa ba, ɗan Tijaniya ma an ka ritsa shi ko da bindiga ne ba zai iya faɗa ba, sai dai in ya ji tsoron bindigar. Amma dai ya buɗe baki ya faɗa, ya ce wai akwai haƙƙin da na Allah ne ba a yi wa annabawa, ko akwai abin da yake na Allah ne annabawa ba su kai ba, ba zai iya faɗa ba. Kiristoci, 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 Kiristanci, Kiristanci a addinin a cikin Musulunci shine suke kira Tijjaniya. Ainihin addinin Kiristanci ne shine a bautawa annabawa tare da Allah. Kuma duk wanda ya zo ya ce musu annabawa ba su kai a bauta musu ba tare da Allah, abin da ka faɗa jahilci, kai kuma sunanka maƙiyin annabi. Sunanka maƙiyin annabi, abin da ka faɗa kuma sunansa jahilci.
Ciwo ne yake damun al'ummar mu haka. Annabi mun tuba. Ga sai da Aisha tana tuba, tana ce atubu ila Allah wa ila rasulillahi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaici hadisi.
Yawwa, to shikenan, to an zo wurin da nake nema. Gashi ga Fathul Bari ko ya ce Imam al-Bukhari ya rawaici hadisin kuma da lafazin wato atubu ila Allah wa ila rasulihi. To gashi makaryacin banza, makaryacin wofi. Gashi mujalladi na 10, Fathul Bari juz'i na 10, shafi na 549. Bari in karanta ku gani. Shafi na 549. Kitabul Libas, babu man kariha alqu'uda ala suwar. Imam al-Bukhari yace haddathana Hajjaj ibn Minhal qala haddathana Juwayriya an Nafi an al-Qasim an Aisha radiyallahu anha annaha ishtarat numruqatan. Za ku ji ko numruqa din ma bai faɗa daidai ba. Aisha radiyallahu anha ta sai wani labule, wani yadi, fiha tasawir, a wannan yadin akwai zane-zanen tsuntsaye da sauransu. Wasu yaduka ne da ake kawo su daga ƙasar Yaman ko daga ƙasar Sham ake siyo su, to akwai zane-zane da ake yi na tsuntsaye ko dawaki ko dabbobi a jiki. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bil babi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya leko ya hango wannan labule da zanen tsuntsaye a jiki ko zanen doki, qama, sai manzo Allah ya tsaya a ƙofar daki, bil babi, ya tsaya bakin ƙofa, falam yadkhul, manzon Allah ya ki shiga ɗakin Aisha radiyallahu anha. Fa qultu, sai Aisha ta ce, atubu ila Allah mimma aznabtu. To kun ga yanda yake a cikin Bukhari? Kuna iya karantawa haka? Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Ku tsaya ku ga. Bari in yi muku yanda za ku gani, sai kun gani akwai ila rasulihi anan ko babu. A cikin Bukhari babu. Bari in juya. Ta ina zan juya ne? Yawwa, kuna gani? To mu karanta tare. Annaha ishtarat numruqatan fiha tasawir, faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil babi falam yadkhul, faqultu atubu ila Allah mimma adhnabtu. Ma hadhihi an-numruqa? Faqultu litajlisa alaiha wa tatawassadaha Faqala inna ashaba hadhihi as-suwar yu'adhabuna yawm al-qiyamati yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum wa innal mala'ikata la tadkhulu baytan fihi as-sura. To kun ga can me tace? Atubu ila Allah mimma aznabtu. To wannan shine Sahihul Bukhari, gashi nan Fathul Bari, mujalladi na 10. Jama'a, kun gani? Atubu ila Allah ne, atubu ila Allah mimma aznabtu. To wannan dai ita ce, wannan ita ce ruwayar da take hannun mutane ta Sahihul Bukhari. Duk wanda yake da Bukhari ya ɗauko ya duba ya ga ya ruwayar take. Mu gaskiya wannan ita ce ruwayar da take hannunmu. Wannan ita ce ruwayar da take hannunmu. Amma lafazin atubu ila Allah wa rasulihi, atubu ila Allah wa rasulihi, wanda ya zo cikin ruwaya ta Muslim. Kun gane? Gashi nan cikin Muslim. Wannan lafazi na rasulihi, atubu ila Allah wa rasulihi, lafazin da yake cikin Sahih Muslim, kun ga dai babu a Bukhari kamar yadda ya faɗa. To lafazin da ya zo a cikin wato Sahihu Muslim na atubu ila Allah wa rasulihi, atubu ila Allah wa rasulihi, menene ma'anarsa? Menene ma'anarsa? To shine wancan karatun da na shimfiɗa ɗazu, da muka zo muka yi bayanin menene ma'anar maghfira da aka jingina wa Allah, menene ma'anar yaghfiru lillazina la yarjuna ayyam Allah. Kun ga da muka faɗi wannan, kowa ya gane cewa ayoyin babu cin karo. Allah shi kaɗai ke gafarta zunubi. Da aka ce qul lillazina amanu yaghfiru, bai ci karo da wa may yaghfiru dhunuba illa Allah ba, kama yanda bayani ya gabata. To kama haka ne atubu ila Allah, wannan atubu ila Allah li'anna Allah azza wa jalla huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu, huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Saboda huwa alladhi, alam tarau, saboda Allah subhanahu wataala shine ya ce alam tara anna Allah, saboda Allah subhanahu wataala shine ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Allah ta'ala shi ya ce liyaqta tarafan min alladhina kafaru aw yakbitahum fayanqalibu kha'ibin laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Da haka atubu ila Allah, ina neman gafara, ina tuba zuwa ga Allah daga zunubaina, ina neman kuma Allah ya gafarta min zunubaina. Wa rasulihi da ta faɗa, at-taubatu ila rasulillah fahiya bil ma'na al-lughawi la bil ma'na ash-shar'i alladhi huwa ibadatun lillah. Da haka nan wa ila rasulihi ay arji'u ila rasulihi mimma akhta'tu fi haqqihi. Abinda Aisha ta faɗa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya tsaya a bakin ƙofa, ya ki shigowa ɗakinta. Sai ta ce atubu ila Allah wa ila rasuli. A waccan wannan lafazi na Muslim, atubu ila Allah wa ila rasulihi. Wannan wa ila rasulihi, wato abin da ta gani na fushi a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ta ce manzon Allah, ina neman afuwarka, ina kuma tuba zuwa gare ka, ka yafe min laifin da na yi maka kai fushi. Kuma in na yi wa Allah laifi, in laifin da na yi maka ba wai kai ya shafa ba kai kadai, ya shafa Allah, atubu ila Allah, na tuba zuwa ga Allah, ga ya min wannan laifi na yi. To kaga wannan babu isnadu taubati ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ba'da mautihi. Kun gane? Wannan at-tauba ne bil ma'na lughawi, wanda ma'anahu ruju' fi haqqihi. Wato kuskuren da ne maka manzon Allah, ina neman afuwa. Sannan in na yi wa Allah laifi, ina neman afuwar Allah da gafararsa. Gaya min wani laifi na yi. To wannan a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yana raye, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai sa manzon Allah ya yi fushi har fuskarsa, launin fuskarsa ya canza.
Kama yanda ya zo cikin lafazin hadisan, ta ga ran manzon Allah ya ɓaci, launin fuskarsa ya canza, sai ta ce masa atubu ila Allah wa ila rasuli. Wannan ba shirka ba ne, ba kuma sanya tuba zuwa ga wani Allah ba ne, saboda tuban da ta jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil ma'anar lugawi ne, wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama hayyun hadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye kuma yana tare da ita. Da haka abin da ka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da kai, yana gabanka, yana raye, bai zama shirka ba a wannan lokacin. Bayan mutuwarsa in ka faɗa zai iya zama shirka. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, zan iya zuwa, zaka iya zuwa, kowa zai iya zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah ud'ullaha lana. Zaka iya zuwa wajen manzon Allah ka ce manzon Allah a roƙa mana Allah. Amma yau duk wanda ya tafi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullahi ud'ullaha lana, yayi shirka. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Wani wajen Allah ya ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun ilahukum ilahun wahid. Allah kadai shine abun bautar ku. Waɗannan waɗanda suka mutu ba bai halatta ku kira su ba koma bayan Allah. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ma ba su ji ba. Walau sami'u mastajabu lakum. Dan haka law tubta ila rasulillah la yasma'u Rasulallah taubatak. Walau sami'a la yatubu alaik. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallama la yatubu alaik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da ikon karɓar tubanka. Ba mai ikon karɓar tubanka sai Allah. Bari mu karanto. Me wannan? Ga Jami'ul Bayan an ta'wili ayil Qur'an na Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari. Bari mu karanta tafsirin waɗancan ayoyi cikin wato Suratul Tauba. Kai, Allah da iko yake. Ibn Jarir ya ce alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, ya ce ma'anar faɗin Allah subhanahu wata'ala alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Ibn Jarir da ya kawo wannan ayar, alam ya'lamu, shin ba su san cewa ba, anna Allah, lallai Allah shi kadai, huwa yaqbalu tauba, Allah shi kadai shi yake karɓar tuban bayinsa. Ba su san da wannan ba? ‘Yan Tijaniya, kuma ba ku san da cewa Allah kaɗai ke karɓar tuba daga wajen bayinsa ba? Alam ya'lamu, wai shin waɗannan munafukai ba su sani ba, annallaha, Allah shi kaɗai, huwa yaqbalu tauba? Saboda wannan shine ma'anar shi wannan lamirin wanda ake kira imadun ko ake kira faslun, khilafan bainal kufiyin wal basriyin. Al kufiyuna yusammunahu imadan wal basriyuna aw al bisriyun yusammunahu faslan, fa innahu yufidu al hasr. Alam ya'lamu, wai ba su san cewa ba, wa huwa alladhi yafsilu bainal mubtada'i wal khabar. Abinda yake nunawa fa'idarsa a balaga shine yana nuna alhasru ne. Abinda yake nunawa cewa Allah kadai. Alam ya'lamu, wai yan Tijaniya ba su sani ba, annallaha, lallai Allah shi kadai, huwa, Allah shi kadai shine yaqbalu taubata, Allah kadai ke da ikon karɓar tuba, an ibadihi, daga bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya iya karɓar tuban bayinsa, baya iya karɓar tuban bayin Allah. Ba wanda yake iya karɓar tuban bayi idan suka tuba, ba mai iya karɓa sai Allah. To dan haka ga Allah kaɗai ake tuba. Wa ya'khudhu sadaqat, ba san cewa karɓar sadaka ba, Allah ne yake karɓar sadaka idan sun yi. Wa anna Allah, kuma ba san cewa lallai Allah huwa, Allah shi kaɗai ne, at-tawwabu, mai karɓar tuban bayinsa, ar-rahimu, mai jin kansu da gafarta zunubansu. Sai Ibnu Jarir ya ce, kar ku ce ni kaɗai na fassara ayar a haka. Sai Ibnu Jarir ya ce wa hadha khabarun anillahi ta'ala dhikru, ya ce wannan Allah ne yake ba da labari, akhbaral mu'minina, Allah yake bawa mu'minai labari, bihi, Allah yake ba da labari da wannan labari, anna qabula taubati man taba, cewa karɓar tuban wanda ya tuba, minal munafiqina, daga cikin munafikai, Wa akhdha sadaqati min amwalihim, da kuma karɓar sadakar da suka yi, idza a'tauha, idan suka ba da sadaka ɗin, laisa ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Ba za ku yi kabbara ba, yan Tijaniya? Ibnu Jarir ya ce anna qabula taubati man taba, anna qabula taubati man taba, karɓar tuban wanda ya tuba da karɓar sadakar wanda ya sadaka, laisa ila nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallama, ba sa komawa zuwa ga manzan Allah, ba na Annabi Muhammadu ba ne. Karɓar tuban mai tuba ba na manzan Allah ba ne. Duk wanda ya ce Annabi mun tuba, wannan yayi shirka, ya juyar da abin da ba a juyar da shi zuwa ga kowa sai Allah, ya juyar da shi ga wani Allah. Jama'a, muna ganewa? Jama'a, muna fahimta? Da haka ba a cewa Annabi mun tuba. Ibnu Jarir ya ce laisa ila nabiyillah, karɓar tuban wanda ya tuba da karɓar sadakar wanda ya sadaka ba sa hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa anna nabiyallah, kuma lallai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hina aba an yutliqa man rabata nafsahu bis sawari min al mutakhallifina anil ghazwi ma'ahu, wa hina taraka qabula sadaqatihim ba'da an atlaqa Allahu anhum hina adhina lahu fi dhalika, innama fa'ala dhalika min ajli anna dhalika lam yakun ilayhi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙi karɓar sadakar da suka kawo, ya ƙi karɓa, ya ƙi yadda da tubansu, saboda da karɓar sadakar tasu da yadda da tubansu duka babu ko ɗaya a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ji wa? In ji Allah. Ibnu Jarir ya ce anna qabula taubati man taba min almunafiqina wa akhdha sadaqati min amwalihim idza atawha laysa ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama. Kun ji wannan? Kun ji wannan, jama'a? Yace wa anna zalika ila Allah ta'ala dhikruhu duna Muhammadin. Karɓar tuban wanda ya tuba da kuma wato karɓar sadakar wanda ya yi sadaka, wannan ba sa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, din na Allah ne. Sai ya ce wa anna Muhammadan, lallai shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, inna ma yaf'alu ma yaf'alu, manzon Allah yana aikata abin da yake aikatawa, min tarkin, na ya bar wani abu, wa itlaqin, ko ya saki wanda ya kama, wa akhdhi sadaqatin, ko ya karɓi sadaka, wa ghairi zalika, ko wani haka, min af'alihi, na ayyukansa, bi amrillahi. Duk abin da kuka ga manzon Allah yayi, yana yi ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu komai a hannunsa, babu komai a hannunsa. To fa, ‘yan Tijaniya hankalinsu ya tashi yanzu, hankalin ‘yan Tijaniya ya tashi, tauhidi yana ta fitowa. To bari in sake tayar muku da hankali, bari in sake tayar muku da hankali, mu koma Ali Imran. A cikin Ali Imran kuma, Ibnu Jarir at-Tabari, Ibnu Jarir cikin Ali Imrana, Ibnu Jarir a nan cikin suratu Ali Imran da ya zo sai ya ce wa ta'wilu qawlihi laysa laka min al-amri shay. Idan kuna neman ma'anar faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce wa manzon Allah laysa laka min al-amri shay'un, babu komai a hannunka, babu komai a hannunka ya kai manzon Allah. Ibnu Jarir ya ce laysa ilaika ya Muhammad, wato ba zuwa gare ka waɗannan al'amura suke komawa ba. Laisa ilaika ya Muhammadu min amri khalqi illa an tunaffiza fihim amri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce manzon Allah, babu komai a hannunka ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu komai a hannunka face ka zartar da abin da nace ka zartar. Wa tantahiya fihim ila ta'ati, babu komai a hannunka face kai aiki da abin da na umarce ka game da bayina. Wa inna ma amruhum ilayya, lamarin bayina gaba ɗaya yana komawa zuwa gare ni, ni Allah, in ji Allah. Wal qada'u fihim biyadi duna ghairi, kuma yi wa bayina hukunci duka yana hannuna, baya hannun kowa. Aqdi fihim, ni Allah ni nake hukunci cikin bayina. Wa ahkumu billazi asha'u, nake hukunci da abin da na ga dama, minat taubati, In karɓi tuban wanda na ga dama, alaman kafara bi, cikin waɗanda suka kafirta, wa asani, suka saba min, wa khalafa amri, suka saba wa umarnina, awil azab, ko in yi azaba, imma fi ajilid duniya, ko a nan duniya, bil qatl wan naqamil mubira, wa imma fi ajilil akhirati bima a'adtuhu li ahli al kufri bi. Sai ya ce zikiru man qala zalika. Ibnu Jarir kenan, Allah ya ji kan Ibnu Jarir ya gafarta masa. Ibnu Jarir ya ce wannan shine fassarar wannan ayar, cewa laisa laka min al'amri shay'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunan Abu Sufyan ya tsine masa. Manzo Allah ya kama sunan Safwan ibn Umayya kafin ya musulunta, manzo Allah ya kama sunansa ya tsine masa. Manzo Allah ya kama sunan Al-Harith ibn Hisham, shi ma manzo Allah ya kama sunansa ya tsine masa. A ɗan uwan Abul Bukhtiri ibn Hisham kenan. An kashe ɗan uwansa a gazwatu Badr. Ɗan uwansa Abul Bukhtiri ibn Hisham, abin a gazwatu Badr aka kashe shi. A gazwatu Badr aka kashe shi. Kuma Abul Bukhtiri ibn Hisham, bari in ɗan faɗa muku wata fa'ida, ku yi haƙuri. Abul Bukhtiri ibn Hisham shine, ko in ce yana ɗaya daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko an haɗu da su kada a kashe su. Sun fito tare da Qurayshawa don su yaƙi manzon Allah yaƙin Badr. Amma manzon Allah ya ce in kuka ga Abul Bukhtiri ibn Hisham kar ku kashe shi, in kuka ga wani kar ku kashe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunan wasu mutane tare da cewa tare da su aka fito yaƙin, amma manzon Allah ya ce waɗannan ku ɗaga musu kafa, ko kun haɗu da su kar ku kashe su. Daga ciki akwai Abul Bukhtiri ibn Hisham. Amma matsalar da aka samu lokacin da wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ritsa Abul Bukhtiri ibn Hisham, shi da wani abokinsa Junadatul Laisi, da ya kama su a cikin duwatsu bayan an tarwatsa Qurayshawa suna guduwa za su koma Makka. An tarwatsa su a yaƙin Badar kenan, sun juya za su koma Makka. To sai aka bi su, sai aka dinga bin su ana kamo su, wasu a kamo su a matsayin bayi, wasu kuma a kashe su. To shikenan wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kama mutum biyu, sai ya tarar da Abul Bukhtiri ibn Hisham da shi da Junadatul Laisi. Sai ya ce ya Abul Bukhtiri, nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an qatlik. Sai ya ce kai Abul Bukhtiri, kana cikin waɗanda manzon Allah ya mana wasiya ya ce ko mun haɗu da kai kar mu kashe ka. Amma wannan abokin naka Junadatul Laisi, shi ba wani umarni a kansa, don haka kashe shi zan yi. Abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar a kashe Abul Bukhtiri ibn Hisham, saboda akwai wani abin alkhairi da Abul Bukhtiri yayi wa manzon Allah. Bai fa musulunta ba, arne ne mushriki, to amma a Maka yana cikin waɗanda ba sa cutar da manzon Allah. Bai yi imani da manzon Allah ba, bai gazgata manzon Allah ba, amma ba a ji bai ƙaryata shi ba, bai gazgata shi ba, ba a ji lokaci ba a ji shi yana gazgata manzon Allah ba, ba a ji shi yana ƙaryata shi ba. Bai yi imani ba, amma baya adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu kuma, lokacin da aka je aka rubuta wata yarjejeniya cewa a raba gari da Banu Hashim, su Abu Talib kenan, da suka tsaya wa manzon Allah suka ce ba za a taɓa shi ba, su Hamza Ibnu Abdul Muttalib, baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda kafin su musulunta ko bayan sun musulunta suka tsaya suka ce ba za a taɓa manzon Allah ba, su Banu Hashim gaba ɗaya kenan, suka ba wa manzon Allah kariya, suka ce ba za su ba da shi Qurayshawa su cutar da shi ba. Sai aka ce to a raba gari, a yanke mu'amala da su. Abul Bukhtiri ibn Hisham yana cikin waɗanda suka tsaya suka ce ba za su sa hannu akan wannan takaddar yanke alaƙa da Banu Hashim ba. To sai manzon Allah bai manta masa wannan alkhairin ba. Har da shi aka fito yaƙin Badar za a yaƙi manzon Allah, amma manzon Allah ya ce in aka haɗu da Abul Bukhtiri ibn Hisham, manzon Allah ya ce kar a kashe shi. Shikenan da wannan sahabi ya ce masa kai Abul Bukhtiri matsa, manzo Allah ya ce kar mu kashe ka ko mun haɗu da kai, amma wannan abokin naka Junadatul Laisi shi ba abin da zai hana mu kashe shi.
Sai Abul Bukhtiri ya ce wai shi ba zai yadda, shi yana jin kunya a ce shi da abokinsa aka kama shi, ko shi da abokinsa aka kama su, shi wai saboda manzo Allah ya masa abuwa shi ya kama hanya ya tafi ya bar abokinsa kuma aka kashe shi. Yace shi yana jin kunya, ba zai iya haka ba. Yace in ya koma Maka ai ba zai iya yawo ba. Yace abinda matan Qurayshawa, abinda mata za su dinga faɗa a kansa, ai ba zai ma iya rayuwa ba. Dan haka ko dai a sake su tare ko a kashe su tare. Shine yace la yuslim ibn hurratin zamila hatta yamuta aw yara sabila, lan yuslim ibn hurratin zamila. Yace ni din dan ya ne ni fa, ba dan baiwa ba, kuma abokina in bari a kashe shi? Yace sai dai ka kashe mu tare ko ka kama mu tare. To shine wannan sahabi ya kashe su tare, ya ɗebi kayan su ya koma ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace na tadda su su biyu, na ce wa Abul Bukturi ya matsa, ka ce ban da shi a cikin waɗanda za mu kashe, amma ya ƙi yadda, sai da ya shigo na haɗa su na yaƙe su su biyu na kashe su. Ina ba da muna fahimta. Ka ji sahabban manzon Allah, jaruman da duniya ba ta taɓa ganin irin su ba kenan. To shi wancan Al-Harith ibn Hisham, nace ɗan uwan Abul Bukhtiri ibn Hisham ne. Da shi da Abu Sufyan da Safwan ibn Umayya, ɗa ga Umayya ibn Khalaf wanda aka kashe shi a yaƙin Badar, da Abu Sufyan wanda yana cikin waɗanda wanda shine yake tafa da ir ɗin wannan abin nan tawaga ta kasuwanci, wannan tawaga ta kasuwanci na abin nan na yau na su Qurayshawa ɗin. To waɗannan su suka yi jagorancin yaƙin Uhud. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yi musu addu'a, yana tsine musu. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine wa Abu Allah ya tsine wa Abu Sufyan, Allah ya tsine wa Safwan ibn Umayya, Allah ya tsine wa Al-Harith ibn Hisham. Sai Allah ya saukar da aya, laisa laka min al-amri shay'un, babu komai a hannunka ya kai manzon Allah, gafarta musu da shiryar da su su tuba su musulunta ba a hannunka yake ba. Aw yu'adhibahum, kama su da laifinsu da yi musu azaba ba a hannunka yake ba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma waɗannan ukun da manzon Allah yake tsine musu duka Allah ya datar da su, Allah ya gafarta musu suka musulunta. Wannan ya isa ya zama dalili cewa ba a cewa annabi mun tuba, ko bai isa ba? Laisa laka min al'amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum. Wannan ayar ta isa ta nuna cewa ba a cewa annabi mun tuba, ba wanda ake cewa mun tuba sai Allah. Saboda ƙarar Allah ya ce karɓar tuba da shiryar da wanda ba shiryayye ba da gafarta laifin masu laifi, wannan baya hannunka ya kai annabi Muhammadu. Ƙarara Allah ya ce babu karɓar tuban bayi a hannunka, daidai da waccan aya ta cikin suratul Tauba, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat wa anna Allah huwa tawwabur rahim, daidai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi wal kafiruna lahum adhabun shadid. ‘Yan Tijjaniya, kun yi imani? ‘Yan Tijjaniya, kun yadda cewa babu gafarar zunubai zuwa ga manzan Allah? Manzan Allah baya iya gafarta zunubai? Babu tuba zuwa ga manzan Allah? Allah ya kore tuba zuwa ga manzan Allah? Ba tuban bayi baya hannun manzan Allah? Ba a tuba zuwa ga manzan Allah, ga Allah ake tuba? Ba mai iya karɓar tuba sai Allah? Manzan Allah bai da ikon karɓar tuba ko ƙin karɓar tuba? Ga wasu ma manzan Allah har ya tsine musu, amma Allah bai karɓi wannan tsinuwar ba, Allah ya shiryar da su duk suka mutu musulmi sahabbai. Ga su nan Abu Sufyan, Safwan ibn Umayya, Al-Harith ibn Hisham. Allah ya hana manzon Allah tsine musu, kuma Allah ya shiryar da su ya karɓi tubansu. Wannan ya isa dalili cewa babu tuban bayi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu gafarar zunubai a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bai isa ba? Wannan ya ishe ku yan Tijjaniya ko bai ishe ku ba? Kawai wannan tambayar ma ta isa. Wannan tambayar ta isa jama'a, ta isa. Yan Tijjaniya, in za ku iya amsawa ku amsa mana wannan.
In za ku iya amsa, ku amsa mana. Ga lambar kira nan. Ga lambar kira nan na saka. 090 61 38 16 43. Inda ɗan Tijjaniyan da zai iya tattaunawa da mu akan wannan, to bismillah. In Tijjaniya ta haifi ɗan da zai iya ja da mu, ya ja da ayoyin Allah, ya ja da Ƙur'ani, ya ce ya halatta a ce annabi mun tuba, in akwai wannan a Tijjaniya, to bismillah. In dai akwai, bismillah ya shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana? Barka dai, da wa muke magana?
Haruna, Malam Ba.
Malam, kama ba a jinka, network.
Network ko?
Yawa, yanzu muna jinka. Da wa muke magana?
Yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Babba.
Yawa, to yanzu muna jinka, masha Allah. Bismillah.
Yawa, kana magana da Yusuf Haruna.
Malam Yusuf Haruna, muna maraba. Daga ina?
Da Katsina.
Daga Katsina, muna maraba da kai, Malam Yusuf. Bismillah.
Ya program, ya aika?
Alhamdulillah. Allah mun tuba.
Lallai Allah mun tuba. Wato Malam Baffa, ba abin da faɗa irin a ɗan comment section na ga ya faɗa. Ya ce duk wani da kake da ayoyi da hadisai da tarihi da kissosi da ka ba da, duk sun san wannan.
Duk sun sani.
Kawai kangarewa ce, kashewa kawai ta sa suke wannan abin gaskiya. Dalili, idan aka ce ba a tuba na baka kenan, ina ga kuma shehunni. Idan aka ce ba a tuba ga annabi a wajen su, to annabi ma an ce ka a tuba, to ka shehun nasu ma ba a bayani. Ko ba haka ba?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai shi yasa in ka lura ina ba su wata amsa wacce za ta yi wahala, na yi musu wata magana wacce za ta yi wahala su iya amsawa. Ba za su iya amsawa ba. Na yi musu magana cewa isnadin al-maghfira da aka yi wa muminai, aka ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah.
Na'am.
Wannan bai hana mu ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah ba.
Na'am.
Bai hana mu ce ba mai gafarta zunubi sai Allah ba. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wannan gaskiya ne.
Yawwa, to haka nan wannan isnadin da ya zo cikin wannan hadisin na Aisha da ta ce atubu ilallahi wa ila rasulihi, annabiyyu sallallahu alaihi wasallama hayyun hadir, wattaubatu ilaihi laysat bi ma'na taubati ila Allah, wattaubatu ilaihi bi ma'na ar-ruju'u fi haqqi, فطلب المسامحة في حقي فيما أخطأت في حقك يا رسول الله. Shine abin da Aisha ta yi, cewa abin da ne na ɓata maka rai, ina neman afuwarka. To wannan faɗin haka ga manzon Allah yana raye ba laifi ba ne, saɓanin faɗin haka ga manzon Allah bayan barinsa duniya.
Gaskiya ne.
Malam Yusuf, ka gane?
Gaskiya karatu ya fito fili sosai ma.
Yau wato alhamdulillah, in kaga mutum ya kasa fahimtar tauhidi, to Allah ne bai nufe shi da alkhairi ba, ko rabu da shi.
Gaskiya ne, muna fatan masu rabon shari'a daga cikin su Allah shiryar da su, Allah ya
Amin, amin. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da wannan lokaci.
Barka da wannan lokaci, Allah mun tuba.
Ka ina wannan, wato ya Sheikh, abun kwanciyar hankali shine ma A duk lokacin da aka samu irin wayannan sun yi irin maganar nan, in ka shiga comment section ma ka ga yanayin comment ɗin mutane, za ka gane mutane suna gane karatun.
A tauhidi kuma mala, Allah fa yi alƙawarin za a gane.
Yawwa.
Ai an gama.
Wallahi mutane suna ganewa. Da na ga yayi kasassaban nan ya rubuta, wallahi na ji gaba na ya faɗi dam. Amma alhamdulillah, da na shiga comment section na ga mutane suna ina wannan kuskure ne, wannan kaza, wannan kaza. Kawai sai na ji daɗi cewa lallai mutane suna gane karatun da ake yi.
A'a, akwai fa mutanen da suka gane saƙon da manzon Allah ya zo da shi sosai.
Gaskiya ne. To muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, kuma su ma muna musu addu'a tsakaninmu da Allah, Allah ya sa su gane.
Eh, amin amin, in masu shirya ne.
Cewa yawa su gane cewa ba bakin su ake ba, taimakon su ake so a yi, ana son su dace ne. Dan duk yadda mutum ya gama wannan buge-bugen, in ya tafi lahira a haka yana neman tuba wurin wani Allah, wallahi wallahi Allah da ya kiyaye.
Amin Malam Aminu, mun gode. Allah mun tuba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Umar.
Malam Umar daga ina?
Daga Samarin Zaria.
Malam Umar daga Samarin Zaria, muna maraba da Malam Umar. Bismillah, Malam Umar.
Barka da ƙoƙari, Allah gafarta mala.
Muna yi wa Allah godiya. Bismillah, Malam Umar.
To, Allah gafarta mala, a riƙa jawo hankulan mutane. Zaka ga mutum ya ce ma shi ahalin sunna ne ko ya kira kanshi da ɗan izala. Amma kuma in zai yi roƙo sai ka ji ya ce dan Allah dan annabi.
Yawwa, to Allah ya saka ma da alkhairi. Ina ji akwai wanda suka tuna min, akwai lokacin da na zo yi wa maɗatai raddi. Sai na ce ya lokacin da ya zo yana cewa wai wani malami ya ce ba za a ce dan Allah dan annabi ba, sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce to wannan ku ajiye min shi a gefe, zan dawo zan ba da amsa. Sai na tafi wani wajen, to har na tashi sai shedan ya mantar da ni. Ban dawo na ba da amsa ba, to yanzu kuma ka tuna min. Da haka yanzu zan ba da amsa akan wannan.
To shikenan, sannan haka su kuma yan ɗariƙo ina masu fatan shiriya.
Amin amin.
Sai ka ga yan ɗariƙo sun san da hadisi kuma sai su koma kamar yan ƙalaƙata, yan tatsi ne suke aiki da hadisin.
Ito ai da ba abin mamaki ba ne malam, dan Tijjaniya kuma.
To
shi in dai ba magana ba a diwani ta zo ba, shi yaushe take da muhimmanci?
Gaskiya su shehunansu ne kawai ba sa so a rushe.
Shine magana.
Addinin nan koyi da Allah da annabi shine kawai mafita, kai aiki da abin da Allah ya ce da annabi abin da ya koyar.
Na'am.
In dai kai riko da wannan, to masha Allah ka tsira, sai dai ayi fatan a mutu a kai.
Amin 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 amin. Allah ya amsa mana.
Amma sai ga mutane kuma yanzu sai a hankali, gaba ɗaya son zuciya ya yi motsi yawa, ga gaskiya karara amma kan ya toshe ba a ɗauka.
To Allah ya rufe asiri, Allah ya datar da mu, jazakallahu khairan.
To Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Sunana Malam Ibrahim daga Dorayi.
Malam Ibrahim daga Dorayi, muna maraba. Bismillah.
Malam, ai masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Mun fahimci karatu sosai.
Masha Allah, Malam Ibrahim, to muna yi wa Allah godiya.
Malam, ina da ɗan wani magana ni ma da zan ɗan yi akan karatun da kai yau.
To, muna jin ka.
Akwai wasu wanda muka zauna da su 'yan Tijjaniya ne. Muna ƙoƙarin fahimtar da su irin wannan tauhidin. Akwai wata ta ce cewa wai ai da kunya ka miƙa buƙatanka ga Allah ko annabi kai tsaye sai ka haɗa da shehunai.
Da kunya?
Eh, da kunya wai sai ka haɗa da shehunai. Su waɗannan shehunan tabarrakin su zaka shiga sannan ka je Allah ya karɓi buƙatunka.
To ai aya ɗaya zaka jawo mata, sai ka jawo mata Wallazina takhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kace mata kin ga wannan maganar da kika faɗa, haka mushrikai su ma suka ce da kunya, suka ce da kunya mu roki Allah ba mu biyo ta hanyar waɗannan abin nan allolinmu ba. Asalin shirka dama shirka, asalin shirka, asalin mushriki shine wanda ya ce shi ba zai roki Allah ba, zai yi kamun kafa. Yace da kunya ya tafi wajen Allah kai tsaye bai biyo ta wajen Silata da Uzza ba, shine asalin shirka. Su ma haka suka ce da kunya mu roki Allah ba mu biyo ta wajen shehunan mu ba. Ka gane? Wallazina takhadhu min dunihi awliya, suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna, suka ce mu fa kamun kafa muke da su.
Haka ne.
Ka gane? Ka ja mata wannan ayar, aya ta 2 cikin suratul Zumar. Ala lillahi dinul khalis wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. To Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Rayyan.
Malam Rayyanu, muna maraba. Bismillah.
Wai na ce wai ya shek, to wai shi a wannan zinabin shi iya nufin wannan karatun duk bai san su ba.
Haka yake nufi mana, ya ci to ya zo ya ce shi ana cewa atubu ila Allah. Atubu ila abin nan, annabi mun tuba.
Wallahi tallahi ya shek, abin nan ya daure mu kai. Su yan Tijjaniya ya shek, su sa nufin wannan karatun duk ba san su ba kenan.
An ce maka in ka ga dan Tijjaniya fa kada ka yadda cewa fa mai hankali ne. Ba fa mai ilimi ba, hankali kawai kar ka yadda. In dai kaga ya yadda shi dan Tijjaniya ne, to kar ka yadda cewa mai hankali ne. Yawwa, kar ka yadda mai hankali ne. Gaskiya.
Wallahi tallahi abin nan ya daure mu kai. Wallahi.
Gaskiya da mamaki. Da mamaki sosai. Jazakallah khairan. Jazakallah khairan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Abdullahi Muhammad.
Malam Abdullahi, muna maraba, bismillah.
Mun ji tattaunawar da kai kuma gaskiya mun amfana sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin Malam Abdullahi, Allah ya amsa.
Amin. Wato su malam, su 'yan bid'an nan sun zama kamar fitina ne ma addinin musulunci.
Kwarai.
Kullum sai su riƙa kawo wasu shubuhohi wadda ya kamata a ce mu musulmai mun wuce waje, mun jima da wuce wajen sosai. Amma sai ka ga kullum yau su kawo wannan, gobe su kawo wannan. Wadda in ka duba counterpart namu sun riga da sun ci gaba sosai, wanda sun wuce mu sosai a abin da ya shafi rayuwa na duniya. Kuma ba komi ba ne ya kawo haka, saboda farkon civilization in muka duba musulmi su suka kawo duk wani civilization duniya. So amma da 'yan bid'a suka shigo, to yanzu manya-manyan wajen warware wannan bid'a nasu, wanda da ba su kawo mana wannan fitina ba, da tuntuni mun wuce wannan wajen, da duk wani civilization ci gaba mu za mu kawo ma duniya. To yanzu sun zama mana fitina, sun zama mana kaguwa fitina sarka.
Eh, kai gaskiya, dama bid'a ita ce abin da yake kawo ci baya cikin al'umma. Saboda bid'a shine sauka daga layi na karantarwar manzon Allah.
Sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. To in ku aka sauka daga layin da manzon Allah ya bar mu akai, to gaskiya za mu ga ba daidai ba.
Haka ne, haka ne.
Za mu ga ba daidai ba ƙwarai da gaske. Jazakallahu khairan. Mun gode sosai.
Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da mu akan Wannan hanya da muka ɗauka na koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Jazakumullah khairan.
Na gode.
To ƴan uwa, ina ga za mu ɗaga kira na ƙarshe sai mu abin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Ina magana da Abdurrahman Muhammad ɗan daga Bauchi.
Abdurrahman Muhammad, muna maraba, bismillah.
Ina fatan malam ya wuni lafiya.
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Wato malam, inda da ka duba comment section, gaskiya mutane sun gane karatu.
Masha Allah, alhamdulillah.
An gane karatu sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Yau malam, ya maganar School of Rocket?
A School of Rocket muna nan tafe da School of Rocket. Kuma kamar yadda na faɗa cewa za mu fara wasu karatuttuka, za mu fara yi na sira. Eh, za mu ware lokaci mu yi karatu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji abubuwa masu wato mahimmanci da girma game da wannan shugaba namu, jagora namu, abun koyi gare mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, insha Allah za ku je mu tafa da wannan insha Allah.
Ba damuwa to.
Barakallahu fik. To muna godiya jama'a, wannan shine kira na ƙarshe. Muna neman afuwa. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Allah ya taimaki malam.
Da wa muke magana?
Ana magana da Yusuf. Ana magana da Yusuf Abdullahi Usman daga Bauchi State. Dutsen Tanshi, kusa da gidan Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi.
Masha Allah, masha Allah, muna maraba da Malam Yusuf Dutsen Tanshi. Bismillah.
Malam, muna gaishe ka.
Muna amsa.
Allah ya daɗa ƙarfafa. Allah ya daɗa ƙarfafa ka. Allah ya daɗa jan kwananka.
Amin, amin, amin. Allah ya ji kan Dr. Idris ya gafarta mu.
Muna roƙon ku. Muna roƙon ku malam. Ba gudu ba ja da baya malam. Kamar yadda muka sani, ya dai mu mu gudu, ya dai su su gudu insha Allah.
A insha Allah, bi iznillah. Allah zai mana jagoranci.
Allah ya taimaki.
Allah zai taimaki gaskiya ya ɗaukaka ta.
Insha Allah, insha Allah.
Jazakumullah khairan, jazakumullah khairan.
Allah ya ja kwanan ku.
Amin, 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 amin. To ja Allah jama'a su yi haƙuri waɗanda ba su samu kira ba. Jama'a su yi haƙuri, mu dasa aya a nan insha Allah sai mun haɗu.